Ministan Tsaron Ƙasa na Isra'ila Itamar Ben-Gvir ya ba wa wasu matsuguna haramtattu guda 18 a Yammacin Kogin Jordan izinin samun mallakar bindiga na kansu, a cewar wata sanarwa daga ofishinsa. Sanarwar ta ce a ranar Laraba wannan shawara ta shafi matsugunan da ke Yammacin Kogin Jordan da aka mamaye kuma wani ɓangare ne na faɗaɗa manufar gyaran makamai ta Ben-Gvir. A ƙarƙashin wannan shawara, mazauna sabbin matsugunan da aka ƙara a yanzu sun cancanci neman lasisin mallakar bindiga na kansu. Hakan wani mataki ne da ofishin ministan ya bayyana a matsayin wani ɓangare na ƙoƙarin ƙasa na ƙara tsaron kai, haɓaka tsaron kai da ƙarfafa ƙungiyoyin gaggawa na magance matsalar. Ministan ya ce sama da Isra'ilawa 240,000 ne suka sami izinin mallakar bindiga, idan aka kwatanta da kimanin izinin mallakar bindiga guda 8,000 da ake bayarwa a kowace shekara, wanda hakan ya sanya adadin ya zama ba a taɓa ganin irinsa ba. Ya yi iƙirarin cewa fararen hula da yawa ɗauke da makamai sun daƙile hare-haren Falasɗinawa kafin jami'an tsaron Isra'ila su isa, yana mai cewa makamai suna ceton rayuka. Sabbin jerin sunayen da aka amince da su sun haɗa da matsugunan da ba bisa ƙa'ida ba a faɗin yankin arewaci da kuma tsakiya da kuma kudancin da aka mamaye a Yammacin Kogin Jordan, da kuma matsugunan Goda a kwarin Jordan. A cewarsa, yana farin ciki a yau da amincewa da aka ƙara matsugunan 18 a Yahudawa da kuma Samariya cikin jerin al'ummomin da suka cancanci mallakar makamai na kansu. A cewar Minista Ben-Gvir, sun cancanci haƙƙin asali da na ɗabi'a na kare kansu da iyalansu. Ku ci gaba da kasancewa da MGR Broadcast domin samun zunzurutun labarai da rahotanni. Jabir Musa Isa ɗauke da rahoto.